Duk zaman da na yi da kai, Allah shi ne shaidata. Ban taɓa yi maka ƙarya ba, ban taɓa yaudarar ka ba, ban taɓa cin amanar ka ba, ban taɓa munafuntar ka ba. Ina zaune da kai ne da zuciya ɗaya.
Waɗannan abubuwan da kika lissafa, da kin san su, da baki tsaya kina ɓata lokaci kina nisanta kanki da su ba. Saboda gaba ɗaya abubuwan da kika lissafa halayyanki, munafurci, ƙarya da cin amana.
Idan har da waɗannan siffofin kake kallo na, ba zan hana ka ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa wata rana za ka yi nadamar abin da kake aikatawa. Domin abin da kake zargina da shi kuskure ne. Ban aikata wani laifi a gare ka ba, kake min irin waɗannan abubuwan na musgunawa a rayuwa.
Hmm. Zancen banza, zancen wofi.
Ango, Ya gida?
Ikram. Lafiya ƙalau wallahi.
Lafiya? Tana ciki kuwa?
Lafiya ƙalau. Tana ciki.
Har za a fita kenan.
Wallahi ko yake ce a gidan namu kenan.
Wallahi ko ga na zo. A da lafiya.
To Allah ya sa.
Yawwa.
Salamu alaikum. Kamar ne kuma haka bacci? Kin sassafe?
Yanzu ne na shiga cikin kwanta ba.
Sannu, sannu. Kawai ta Umar su ya karɓe ki.
To mun gode Allah. Daga makaranta kike ko daga gida?
Daga gida nake. Ba ban je makaranta ba.
To ba kwa yin komai ne a makaranta?
Komai kai. Kawai dai wallahi ina da wani biki ne. Shi yasa ban je makarantar ba yau.
Ya su Hajiya?
Lafiyar su ƙalau. Abu yawan kin ga ko? Don Allah ina so in je wani biki ne. Shi ne nake so ki ara min wannan Swiss lace ɗin naki.
Ina zuwa.
To Jamila, shi Tahir ɗin a ina yake?
Na'am mama. A Hausawa yake.
To kin tabbatar mutumin kirki ne? Saboda kar ki zo ki da na sanin aurensa fa daga baya.
A yanda na ji ana faɗin halayensa, mutumin kirki ne. Ya samu shaida mai kyau, kuma alamunsa sun nuna ba shi da wata matsala a tare da shi.
To, shi kenan. Idan babanki ya dawo zan sanar masa. In ya so shi ma in zai yi bincike a kansa sai ya yi.
To mama, na gode.
Tun farkon haɗuwarmu da ke, nake ji a jikina cewa tabbas akwai alkhairi mai ƙarfi a tsakanina da ke da zai faru.
Ni ma ina jin haka a raina, don babu mutumin da na taɓa shaƙuwa da shi a lokaci ƙanƙani tamkar kai.
Na ji daɗin haɗuwa da ke ƙwarai da gaske, saboda a kullum burina shine in samu wacce nake son ta, ita ma kuma take so na, so na haƙiƙa, so na tsakani da Allah. Jamila, ina so ki sa a ranki, ina matuƙar son ki.
Ni ma ina son ka Tahir.
Ato, already na riga na bar ofis ɗin, a yanzu ma haka na shigo gida kenan. Amma ka bari idan na huta dan zan kira. Okay to.
Tun ɗazu ina ta kiranka a waya baka ɗauka ba. Daga ƙarshe kuma ka kashe wayan.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba, Tahir.
Idan ma wata magana da ke so ki faɗa min, me yasa ba ki faɗa min ba tun kafin fita daga gida?
Yaushe ka samu lokacin da zan faɗa maka magana a gida? A duk lokacin da na zo maka da magana zan gaya maka. Sai ka ce min na dakata, ba ka son ji, na tashi na baka guri.
Ah, wannan bai zama dalilin da zai sa ki takura min da waya idan ina ofis ba. Kin ga, ba na so ki sake kira na idan dai ina ofis.
Ka yi haƙuri, tunda ba ka so ba zan sake kiran ka ba. Amma dama ina so na gaya maka ne, ba mu da kayan abinci. Komai namu ya ƙare a sto.
Shikenan, gobe zan yi magana a kawo abin da ya sauƙaƙa. Ah, shikenan?
Shikenan.
To idan dai shikenan, Allah ɗan ba da guri, akwai abin da nake so in yi.
Kan kallon da kake min a wulaƙance ya kai haka ba. Tahir, ya kamata ka san cewa ni fa matarka ce, kuma ina da haƙƙi a kanka. Idan kai min adalci kanka kaiwa, idan kuma ka cutar da ni, Allah yana kallon ka.
Ke fi cancanta ki wa kanki wannan wa'azin da kike yi, saboda ke kika fi buƙatan wa'azi a wannan lokacin.
Ko me za ka faɗa zan iya jurewa, saboda na jure abin da ya fi haka ma a wajenka. Amma ba zan daina tunatar da kai akan da ka ji tsoron Allah ba, saboda na san akwai ranar da Allah zai mana hisabi ni da kai.
Jamila, tabbas akwai abin da yake damun ki a gidan nan. Ki fa sani Jamila, baki da wata babbar ƙawar da ta wuce ni. Ki gaya min abin da yake damun ki.
Haka ne. Gaskiya ne abin da kika faɗa, haka ne, akwai abin da yake damuna. Amma ni kaina na kasa gane meye matsalata. Lokaci guda Tahir ya canja mu.
A'a Jamila, mai ɗaki fa shi yasa inda ɗaki yin sai masa yoyo. Kin fi kowa sanin matsalarki, kin fi kowa sanin damuwarki. Idan za ki fito ki faɗa min, kawai ki fito ki faɗa min.
To ni dai na waye gari katsam. Na ga Tahir ya canja min gabaki ɗaya. Lokaci guda ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ya tsane ni. Abin da bai taɓa min ba tun da nake tare da shi kenan.
Yanzu Jamila, ke babu wata matsala ko wani abu da ya shiga tsakaninku da har zai iya kawo muku rashin jituwa tsakaninku ba?
Tun da nake da Tahir, ba wani saɓani da muka taɓa samu ni da shi. Ba mu taɓa yin faɗa ba. Ba wani saɓani da ya taɓa giftawa a tsakanina da shi.
A'a Jamila, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kina zama da mijinki lafiya ƙalau, kuma ki ce babu abin da ya haɗa ku. To ta ya za a ce ya canja miki lokaci ɗaya ba tare da kin masa laifi ba?
To idan ma har da dalilin, ni bai gaya min ba. Na tambaye shi ya gaya min me damuwan shi a kaina. Amma bai ce min komai ba. Ni kuma ban san wani abu da na yi mishi ba.
Haba Jamila, duka aure dududu bai fi wata 4 ba, a ce har kun fara samun matsala tsakaninki da shi? Kar fa ki manta har yanzu fa cikin amarcin ku kike. Ke dole fa ki binciken meye ne yake faruwa tsakaninku.
To idan ma har da laifin da na yi masa, me yasa shi ba zai gaya min ba? Tunda na roƙe shi, ba irin roƙon da ban mishi ba, amma bai gaya min ba.
Kinga, wani namiji fa yana da raƙo. Za ki iya mai ɗan ƙanƙanin abu, amma zai ɗauki lokaci mai tsawo yana fushi da ke.
A sanin da na yi wa Tahir, Tun farko baya cikin irin waɗannan mazan. Saboda kafin mu yi aure da shi ba irin laifin da bana yi mishi. Amma bai taɓa riƙe ni irin haka ba. Kuma duk abin da na yi mishi yana fitowa ya faɗa min a wancan lokacin.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau Nusaiba. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Ai kuwa gashi Anti Jamilan ba ta nan, ta fita.
To ina ta je kenan?
Ta dai ce ta je gidan su Anti Rukayya.
Mun yi da ita zan zo a daidai wannan lokacin. Saboda tafiya ne zan yi. Ta iya yiwuwa kuma idan na tafan zan daɗe ban dawo ba. Allah ko za mu je ki raka ni gidan su ita Anti Rukayya?
Ok, to amma bari in faɗa mama.
To yi sauri da Allah.
Aha, ina zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Tahir ne ko?
Shi ne.
Sai da na gaya Jamila kada ta yi nisa, dama yau zai zo. Amma da yake ba ta jin magana ta sa kafa ta tafi gidan ƙawarta Rukayya.
Gashi kuma tun ɗazu yake ta kiran wayarta.
Ina wayar ta take?
Ta bar shi a ɗaki, ta ce an kawo ta a sa mata a caji.
Kai. Sha'anin Jamila sai ita. Yanzu ya tafi ne koko zai jira ta dawo?
Yanzu ma shigowa nan in ce miki ya ce min in raka shi gidan Anti Rukayya.
To, ki ce ki raka shi.
To bara na ji, sai mun dawo.
Amma fa Jamila in ta dawo za ta dawo ta same ni. Tunda ba ta jin magana. Ni da ita.
Mu soma zuwa ɗaurayin, idan ba sa nan in so sai mu nemi inda suke.
To mu je.
Amma fa gaskiya kin bashi wahala sosai a wannan ranar. To kuma da kuka haɗu bai nuna miki wata damuwa ba?
Ba dai Tahir ɗin da na sani a wancan lokacin ba. Saboda a lokacin duk abin da na yi wa Tahir bai taɓa nuna min damuwar shi ba. Saboda duk irin abin da zan wa Tahir baya taɓa nuna min damuwar shi. Saboda a lokacin yana matuƙar sona a wancan lokacin kenan.
Ya zama dole in shiga kundin tarihi saboda ni ne mutum na farko da ya karaɗe Kano kaf wajen neman masoyiyar shi.
Ka yi haƙuri Tahir, ban san zan daɗe haka ban koma gida ba.
Babu komai, ya wuce. Dama zuwa na yi domin mu yi sallama.
Da sake, ya za a yi daga zuwanka yanzu yanzu nan ka ce wai za ka yi tafiya?
To ai lokacin da na fito da Allah ya sa mun haɗu da ke yanzu ma da na kai inda zan je.
Tun da ba mu haɗu ba, sai ka bari sai gobe sai ka tafi.
Ba fa tafiya ta bace. Aikin baba ne. Kin ga ko ai ba zan ɗaga ba.
Don Allah ka yi wani abu, wallahi ba na so ka tafi yau.
Jamila ta, kada ki sa na yau babu ƙarya fa.
A'a, ni ma fa ba ca ne kai mai ƙarya ba, yar dabara kaɗan za ka yi masa sai ya barka sai gobe.
A'a Jamila, kin fa san ƙarya babu kyau.
Ai na sani, amma ai ba da yawa za ka yi ba, yar kaɗan fa. Kawai.
To shi kenan. Zan yi, amma saboda ki.
Na ji daɗi, ko kai fa? Soyayyar da ke tsakanina da Tahir ta musamman ce, amma yanzu komai ya canja. Babu abin da yake tsakanina da shi sai ƙiyayya da tsana da kuma zagi da cin mutunci da yake biyo baya.
Ki yi haƙuri. Ki daina kuka. Insha Allah zan je in samu Tahir ɗin. Za mu yi magana da shi. Yanzu me kika yi masa da yake miki irin wa'annan abubuwan? Ki yi haƙuri.
Jamila! Jamila!
Lafiya?
Ke, saboda baki da mutunci zaki je kina yaya ɗani kina tallata a gurin ƙawayenki?
Ban taɓa zuwa wani waje na fallasa ka ba tun da nake tare da kai.
Ƙarya kike, munafuka. Me kika je kika ga mai Ikram?
Babu abin da na gaya mata face abin da yake faruwa tsakanin ni da kai.
Da kika tashi gaya mata, menene yasa kika ɓoye mata asalin abin da kika aikata a gare ni?
Da na san abin da ne maka tuntuni, da ban tsinci kaina a halin da nake tsintar kaina a yanzu ba. Ka jefa rayuwata a cikin fargaba da tsoro. Ba na iya yin bacci saboda tunanin laifin da kake zargin na aikata a gare ka. Tahir, ka faɗa min ko menene, ka faɗa min menene, ko menene, ni zan ɗauki dukkan irin hukuncin da za ka yi min.
Ai kin san abin da kika aikata. Ko jira ke sai na kira ki da munafuka muguwa wacce ta ci amana ta? Sai na kira ki da waɗannan sunaye ne tukuna za ki san abin da kika mun?
Duk sunan da zaka kira ni da shi, Tahir, ba zai sa na ɗora ma wa kaina laifin da ban san na aikata ba. Tun da nake tare da kai ban taɓa cin amanar ka ba, ban taɓa munafuntar ka ba, ban taɓa cutar da kai ba. Wai mene maka, Tahir? Ka gaya min mana, mene maka?
Ni ko ba zan faɗa miki ba. Ni ba zan buɗe baki in gaya miki ba. Kuma ina so ki sani da mutuncinki da darajarki sun daɗe da barin idanuna. Ba na kallon ki da mutunci, ba na kallon ki da daraja ko ɗaya.
To idan haka ne, kawai ka sake ni in bar maka gidanka. Mutukar ba za ka dinga kallo na a mutunce a matsayina na matarka ba.
Saki yayi kaɗan. Saki yayi kaɗan akan ramuwar gayyar da kika mun. Ba zan sake ki ba kuma ba zan bari ki fita daga gidan nan ba, kina nan.
Idan har ka gaji da ni, ka gaji da zama da ni, ba dalilin da zai sa ka killace ni, ka ajiye ni kana azabtar da ni kamar wata dabbar da ke keji. Idan har ba haka suke ni ba, kuma ba haka yafe min ba, to me kake nufi da ni? Me kake da ni? Me kake nufi da ni? Ka gaya min abin da kake nufi da ni.
So nake ki mutu a nan gidan, kuma za ki mutu kamar yadda ke kike so ki kashe.
Beni, haƙoƙina suka dawo kanka. Ka yi alƙawarin ba ka taɓa cutar da ni ba. Amma ina so ka dube ni ka gani. Na yi maka kama da wacce take cikin farin ciki a yanzu?
Tabbas maganar da kika faɗa haka yake. Ni ma kuma na sani cewa duk wani hakki naki a matsayin ki ta matata wanda Allah ya ɗaura mun ban sauke shi ba. Na sani. To amma me yasa baki tambaye kanki menene dalilin da yasa nake yi miki haka ba? Menene dalilin da yasa nake sauke hakkinki a kaina? Menene yasa baki tambaye kanki wannan amsan ba? Ko kuma a'a, kina ganin cewa laifi ne da na yi shi ne laifi, amma ke abin da kika aikata a gare ni ba laifi ba ne, ba kya ganin shi a matsayin laifi ne ke?
Ni mace ce, ina da rauni. Wallahi ban san laifin da na yi maka ba. Don Allah don Annabi, ga ni dai na durƙusa a gabanka. Idan da wani laifi da na yi maka, ka yi haƙuri ka sanar da ni irin abin da na yi maka.
Kada ki wahal da kanki wajen neman sani. Kada ki wahal da kanki wajen durƙusawa kina bani haƙuri, domin na riga na ɗauki alwashi. Na riga na alƙawarin wallahi sai na miki hukunci daidai da laifin da kika aikata a gare ni. To kada ki ɓata lokacinki, don wallahi sai na rama.
Ɗawainiya da mu?
Babu komai, muje.
Mun gode. Allah.